Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda mawaƙiya Fati Nijar ta sanar da dalilin fara waƙarta da kanta. Don haka ku gyara zama domin jin abin da ta bayyana a matsayin maƙasudi ko kuma ummul aba'isi ko dalilin fara waƙenta daga bakin Zabiya Fati Nijar. Zabiyar mawaƙiya Fati Nijar ta bayyana wa duniya maƙasudi game da dalilin fara waƙenta a wata hira da ta gabatar da gidan jarida na BBC sashen Hausa, a yayin da gidajen jaridu da dama suka wallafa wannan labari, ciki har da gidan talabijin na YouTube wato na Taskar Al'umma, shi ma dai ya rawaito wannan labari. Duk da kasancewar ba mu samu damar kawo muku muryarta kai tsaye ba, sakamakon wato mun yi jinkiri wajen iya samu wannan labari. To amma dai duk da mun saurara, sai muka ce bari mu nusar da ku abin da ta faɗa a taƙaice don kuma ku san a rukunin da ake a halin yanzu. Jarumar mawaƙiyar, wacce ta kasance mawaƙiya ce zabiya fitacciya wacce take waƙar fina-finai, sannan take waƙan ga masu masarautun gargajiya da kuma manya-manyan 'yan siyasa. Wato ta yi shura matuƙa wajen waƙa ga 'yan siyasa da masu masarautun gargajiya, sannan kuma haka zalika da waƙoƙin biki. Zabiyar dai ta sanar da cewa ita fa asalinta 'yar can ƙasar Nijar ce, kuma ba komi ya kawo ta Najeriya ba face 'yan fim da mawaƙa da suke gani na wancan lokaci a can Nijar. Hakan ya bata sha'awa matuƙa, shi sa ta yi tattaki da nufin ta zo ƙasa Najeriya domin ta yi tozali da wa'annan 'yan fim da mawaƙa da suke matuƙar birge ta a cikin zuciyarta, ta gansu na ɗan lokaci domin ta koma ƙasarta. Hakan ne abin da ya bata damar saka ɗambar fara shigowa Najeriya, kuma ta sauka a jihar Kano mai albarka a cewarta. Mawaƙiya Fati Nijar ta ƙara da cewa ita kam bata gaji waƙa ba, kuma kusan a danginta babu mawaƙi, kuma bata taɓa sanin cewa tana ɗauke da wata baiwa da ta jibanci waƙa ba. Abin da ya faru shine yayin da ta zo Zoo Road a Kano, sai ta sauka a studio na Ali Baba Agama Lafiya, wanda aka fi sani da Ali Baba Yakasai. Ana nan jim kaɗan mawaƙa suna zuwa suna waƙa, tana kallo, tana kallon su, tana nishaɗi. Sai aka zo wani aiki, sai aka yi mata tayi. Ita kam ta ce ai bata iya waƙa ba, ta ina za ta iya, a lokacin ma ga Hausarta ba ta kamanceceniya da ta 'yan jihar Kano ko kuma ta 'yan Najeriya. Ali Baba ya ƙarfafa mata gwiwa da cewa ba wani abu ba ne mai wahala, za ta iya, ta jarraba ko ta gwada. Hakan ne ya bata dama ta gwada sa'arta game da jarrabawa, sai abin ya shayar da kowa mamaki a wannan studio na Ali Baba a wancan lokaci, irin baiwar murya da aka ji baiwar Allah Fati Nijar Binta Labaran tana ɗauke da shi. Hakan ne ya ba mutane dama, kowa in ya zo sai ya fara mararin cewa muryar Binta Labaran yake da buƙata a cikin waƙarsa. Mawaƙiya Binta Labaran ta ci gaba da cewa duk da kasancewar a cikin zuciyarta a wancan lokaci da za a ba ta zaɓi tsakanin acting da waƙa, wato fitowa cikin wasa, ta ce kai tsaye wato acting za ta zaɓa domin shi ne abin da ya fi kwantawa a ranta. Amma da yake ƙaddara ga abin da ta koro mata, ba ta da zaɓi, haka ta karɓa, kuma sannu a hankali har ta samu wannan shahara a wannan duniya. A daidai wannan lokaci ba abin da za ta ce Allah face ta gode masa, a cewar Binta Labaran.